السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana babba ta Juma'a, a daidai lokacin da Sa'id Ibn Umar Fullata yake kiran sallah na biyu. Limamin hukunan rana Sheikh Dr. Yasir Dausari ya riga da ya hau bari domin kawo muku wannan khutba kai tsaye insha Allah ta'ala. Muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da mu, ya ba mu nasara a cikin rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwar lahira. Allah muke roƙo ya yi mana dukkan damuwarmu, ya sanya muna farin ciki a duniya da kuma lahira. Kada ku manta da Juma'a, ku yau ta salati taslimi ga fiyayyen halitta annabin tsira ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin dace da wannan albarka da kuma wannan rahama da ake samu saboda salati da taslimi a gare shi. Kada ku manta da wannan falala ta wannan rana mai albarka ta yi ta salati a gare shi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الحمد لله.
Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta komai da komai, ya kaddarta shi iya abin da zai kaddartawa, ya gudanar da al'amura kamar yadda ya so saboda hikimarsa da irin tsarinsa. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Ya ishi ya zama mai jibintar lamari ko mai taimako. Na kuma shaida la'ani Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane da kuma aljanu, mai gargaɗi da kuma mai bishara, suna kira zuwa ga hanyarsa da kuma haske wanda yake mai haskakawa. Tsira da mincin Allah da albarka su ƙara tabbata gare shi da iyalansa da sahabbansa da wanda suka bi kyautatawa da salati mai yawa. Bayan haka, ina muku wasici ya ku mutane da kaina da jin tsoron Allah. Lallai masu tsoron Allah sun rabauta, kuma ku yi tawakkali ga Ubangijinku a cikin dukkan abin da kuke sarrafawa, kuma ku sani cewa kowane al'amari yana tafiya ne akan tsarin da Allah yake cewa kun fayakun. Ya ku taron musulmai, lallai imani da kaddara qada wal qadar, alkhairinsa ko sharransa, rukuni ne daga cikin rukunin imani, asali ne kuma daga cikin usuli na imani ne, kamar yadda jagoran mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi bayani. Da shi ne bawa yake samun rabauta da ni'imar Ubangiji kuma ya samu shiga aljanna kuma a tsare shi daga shiga wuta. Ya zo daga hadisin Zaid bin Sabit, Allah ƙara masa yadda, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda a ce ɗan adam yana da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari da zai ce da shi saboda Allah, Allah ba zai karɓe shi ba har sai ya kasance mai imani da ƙaddara ne. Da haka ka sani cewa duk abin da ya same ka bai kasance kuskure maka ba, abin da ya kuskure maka kuma bai kasance dama zai same ka ba. Kuma ka sani cewa in ka mutu akan wannan abin da ba wannan ba, to za ka shiga wuta. Ibn Majah rawaito na hadisi. Idan wannan ya tabbata a cikin zukatan bayi, to mutanen kirki za su yi takatsantsan a wajen aikinsu kuma su kai zuwa ga babban matsayi Kuma su yi taka tsantsan wajen kaiwa babban matsayi a cikin dukkanin halayensu. Ya ku mutane, ita kaddara sirrin Allah ne a cikin halittarsa. Ita kaddara sirrin Allah ce a cikin halittarsa. Duk abin da Allah ya kaddarta kuma a cikin abinsa, to tabbas ya faru da hikimarsa. Allah yana faɗi a cikin hikimarsa cewa lallai mu mun halicci komai akan kaddara ne. Kuma yana cewa Allah ya halicci komai da komai ya kaddarta ya kaddartawa. Kuma shine wanda ya samar da, shine ya samar da gina, ya wadatar, ya talautar, ya raya, ya kashe, ya batar kuma ya shiryar. Duk abin da Ubangiji ya bayyana mana mun yi imani da shi kuma mun karɓe shi. Duk abin da kuma ya kaɓata da iliminsa da hikimarsa, to mun gamsu da shi kuma mun miƙa wuya, mun yadda da wannan. Masu imani da kamalar hikimarsa ne da girman abin da ke ƙaddartawa. Sannan kuma Allah ta'ala ya abin da ya ga dama a cikin halittarsa da tsarinsa mai kyau, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala mai hikima ne, mai baya a tambayarsa abin da ya aikata, amma su mutane ana tambayar su. Shi abin godiya ne wanda ya cancanci godiya kan kowane hali, bai da abokin tarayya, sai shi kaɗai ake bautawa. Duk wanda ya imani da Allah haƙiƙanin imani, ya san cewa komai yana tafiya ne akan ƙaddara ta Allah daga mai hikima Ar-Rahman, ya gazgata wannan imanin, ya dawwama akan wannan maganganun da ayyukansa, to Allah zai tabbatar da shi da yadda ya kuma shirye da shi zuwa ga abin da yake daidai da ni'ima.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Allah ta'ala na ce duk wanda ya imani Allah zai shirye da zuciyarsa. Allah mai sani ne akan komai. Duk wanda ya nemi taimakon Allah yana dogara da wannan akan imani da zuciyarsa, Allah zai taimake shi. Wanda ya koma zuwa ga neman makoma ga Allah, to Allah zai ba shi kariya. Duk wanda ya nemi wata hanya wadda ke mai tsanani da sauƙi da yake nema ga Allah, Allah zai sauƙaƙe mashi ita. Wanda ya nufe shi yana mai gaskiya, to Allah zai isar masa ya kuma kyautata masa al'amura na alkhairi baki ɗaya. Ta yaya zuciya za ta ji tsoron wani abu cewa ta san kuma cewa ajalinta cikakke ne zai tabbata, kuma arziki an raba shi tsakanin mutane, ta yaya za ka yi ka zama ba ka yarda da wannan ba? Ka yarda da kuma cewa duk Allah shi ke ba da komai da komai, ka yarda da kaddararsa, don me yasa ba za ka yarda da wannan ba? Kuma ka nemi yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
هو الذي أجرى
Don haka ka san cewa kuma Allah shi ke gudanar da wannan abubuwan gaba ɗaya, ke tsara su. Idan bawa ya yi imani da wannan, Allah zai sauƙaƙe masa al'amura na rayuwa baki ɗaya, ya azurta shi da sabati a wajen ganin musibar take fi zero wa ɗan adam. Allah ta'ala na cewa Allah yana tabbatar da suke masu imani a wajen magana mai kyau a duniya da kuma lahira. Balma yana Allah ta'ala na tara ma bawa lada mai girma da sakamako mai girma, kamar yadda Allah mai hikima masani yake cewa lalle hakika Allah ne kaɗai ke cika masu lada hisabin su ba tare da an ƙirga ba. Wannan shine mafi girman abin da Allah zai ba mu masu imani lada a kansa. Ku sani Allah muku rahama, ku sani cewa Allah muku rahama. Lalle imani da kaddara da yana da martaba guda huɗu. Na farko, martaba ta ilimi, shi ne mutum ya imani da ilimin Allah wanda yake zage da dukkanin komai, ya san abin da ya faru da abin da zai faru da abin da ma bai faru ba da zai kasance, duk Allah ya sani. Allah ta'ala na cewa duk abin da kuke cikin sa na sha'ani ko abin da kuke kanta na Qur'ani ko wani aiki da kuke aikatawa, face mu mun kasance masu shaida ne akan wannan abin yayin da kuke aikata shi. Ba wani abin da ke gushe ma Allah na misqala zarra a cikin sammai ko kasai, ƙarami ne ko babba ne, duka Allah ta'ala ya san wannan cikin littafinsa bayyananne. Abu na biyu, martaba ta rubutu, shine imani da cewa Allah ta'ala ya rubuta duk abin da za su faru na duniyar lahira a cikin lawil mahfuz, domin Allah ya rubuta komai da komai na lada da kuma zabo da arziki da ayyukan bayi. Ya zo daga hadisi Abdullah bin Allah Amr bin As, Allah ƙara musu yadda, yana cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya rubuta kaddara ta bayi baki ɗaya kafin a halicci sammai da ƙasai da shekara 500,000, da shekara 50,000. Imam Muslim da wani hadisi. Abu na uku shine martaba ta irada da kuma shi'a.
Yadda da cewa duk abin da ke gudana wannan kaunin duk yana tafiya ne ƙarshen yardar Allah. Babu wani abin da zai fita daga cikin mashi'ar Allah da abin da ya so baki ɗaya. Duk abin da Allah ya so zai kasance, abin da kuma bai so ba zai kasance ba. Allah ta'ala na cewa kada ku ce ma wani abu da zai faru gobe, ni zan aikata wani gobe, sai da izinin Allah. Kuma ku sani Allah muku rahama, ku sani Allah muku rahama, cewa baya daga cikin ma'anar iman da kaddara mutum ya dinga zaton cewa shi an tilasta shi ne akan aikata aikin da yake yi, bal Allah ta'ala yana ba ɗan adam zaɓi ne a cikin al'amuran da yake gudanarwa. Sai dai mashi'ar bawa ba ta fita daga cikin mashi'ar Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa babu wani abin da kuke so face sai abin da Allah ya so. Lalle hakika Allah ya kasance mai hikima ne, masani ne. Mai iman da kaddara ba zai gushe wajen riko da sababi ba, waɗanda sanin yana da sanin cewa a cikin sunnar Allah, Allah yana kaddarta abubuwa ne da sababansu. Abin na huɗu a cikin martaba ta iman da kaddara shine martaba ta halitta, da cewa mutum yi imani da cewa Allah shi ke halittar komai, ba wanda yake da wani halitta wanda ba Allah ba, ba su da wani ubangiji ba shi ba. Allah yana cewa Allah shi ne wanda ya halicci komai, kuma Allah mai iko ne a dukkan komai. Ya ku bayin Allah, Allah mun albarka da ni da ku a cikin Alƙur'ani da Sunna, ya amfana ni da ku da abin da ke cikin sa ayoyi da hikima. Ina faɗin abin da kuke ji kuma ina neman gafar Allah da ni da ku kun neman gafar Allah. Lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake mai ji, masani, mabawayi, mai hikima, wanda ya kaddata kaddararsa, ya gudanar da kaddarori tun kafin masu aikin su aikata ta. Na shaida ba mu bauta da gaskiyar cancanta sai Allah shi kadai, shine ubangijin yan farko da ƙarshe. Na kuma shaida Allah ne Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, jagora ne na masu farin fuska gobe alƙiyama. Tsira da mincin Allah da albarka su kokar tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya kyautawa har zuwa tashi kiyama da mu bayan haka. Ya ku muminai, lallai iman da qaddar qada wal qadar yana da wani riba wanda ba iya kirge su, da kuma wasu nasoshi waɗanda suke abin godiya ba su da iyaka. Daga cikinsu shine hutun zuciya da yadda da abin da ya kamata, da rashin fushi akan abin da ya gabata. Shi musulmi mumini baya bakin ciki saboda wani abu ya guje masa ko wani abu ya same shi. Allah ta'ala na cewa saboda kada ku riƙi ɗebe tsammani akan abin da ya ɗebe muku, ya gushe muku, ko kuma kuka rasa wani abu. Duk wanda ya imani da alqada wal qadar, to duk bakin ciki zai sauƙi gare shi, kuma Allah ta'ala ya sauka mashi al'amura gabaki ɗaya na rayuwa, kuma ba zai faɗa ba, ba zai aikata ba sai abin da zai yarda da Ubangiji. Allah ta'ala na cewa lalle waɗannan inda musiba ta same su suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya daga cikin samara ta al-iman bil qadar shine miƙa wuya da yadda da al'amarin Allah, kuma bawa ya sani cewa lalle zaɓi shine abin da Ubangiji sai zaɓa masa. Allah subhanahu wa ta'ala na cewa da sannu za ku kyamaci wani abu amma kuma shine alkhairi gare ku, sannan kuma da sannu za ku so wani abu amma kuma sharri ne gare ku. Allah yana sanin abin da ba ku sani ba. Umar ibn Khattab yana cewa, Allah ƙara masa yadda, ba damuwa ta bace akan kowace irin hali ne na waye gari, akan abin da nake so ko akan abin da bana so ne, domin na sani cewa ba abin da watakila alkhairi yana cikin abin da nake so ko abin da nake ki. Yana daga cikin samara ta imani shine samun qana'a, wadatar zuci da yadda da abin da Allah ya kaddarta tare da riko da sababi na shari'a. Ya zo daga hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka yadda da abin da Allah ya kaddarta maka, Za ka zama daga cikin waɗanda suke da wadata. Duk malamai sun rawaito hadisi. Yana daga cikin ribar wannan aikin, ribar abun shine zuciya za ta samu nutsuwa a cikin zuciya, kuma zuciya za ta samu nutsuwar da babu wani abin da zai same ta na bala'i, kuma za ta yi da kaddar Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zo daga hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku duba zuwa ga wanda ke ƙasa gare ku, kar ku duba zuwa ga wanda ke sama gare ku. Zai iya zama cewa ba za ku iya rena ni'imar da Allah ta'ala ya muku ba. Imam Muslim ta hadisi. Yana daga cikin wannan ribar samara din haƙuri a wajen jarabawa da godiya akan ni'imomi. Ya zo daga hadisin Suhaib, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin mamaki ga al'amarin mumini, al'amarinsa gaba ɗaya abin alkhairi ne, ba wanda zai samu wannan a cikin mutane sai ga mumini. In alkhairi ya same shi sai ya gode ma Allah, wannan sai zama alkhairi gare shi. Idan kuma cutarwa ta same shi sai ya haƙuri, sai ya zama alkhairi gare shi. Imam Muslim da tana hadisi. Ya zo daga hadisi Ata ibn Abi Rabahin yana cewa ya ce Ibn Abbas, Allah ƙara masa da, yana ce mu ba zan nuna maka wata mata daga cikin matan gidan aljanna ba? Sai ce wannan matar baka da ka gani ta zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cewa ya Rasulullah, ni na kasance ina da farfadiya, in ne farfadiya kuma jikina na kwarewa, dan haka yi mun addu'a. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kin so za ki haƙuri sai ki samu aljanna, in kuma kin so a yi maki addu'a ga Allah ya baki lafiya. Sai ta ce zan yi haƙuri. Sai ta ce to amma kuma ina yaye jikina, ka yi mun addu'a in daina yaye jikina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi mata addu'a. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Ya kun yi wa imani, lallai duk abin da ya gabata na ma'anoni yana daga cikin abin da ke tabbatar da masu imani yayin da bala'i da kuma damuwa ta faru. Allah masani yana cewa ba wani abin da same mu sai abin da Allah ya rubuta muna, shine majibincin lamarinmu. Ga Allah ya kamata kawai mu yi tawakkali. Da aka ku yi tawakkali ya ku bayin Allah, kuma ku zama daga cikin waɗanda idan aka jarabce za su yi haƙuri, idan aka yi musu ni'ima kuma za su yi gode, idan suka yi zunubi sai su nemi gafara Allah. Za ku samu ni'ima guda biyu a gidan duniya da lahira, rabauta a duniya da lahira. Don haka ku yi salati taslimi ga wannan jagoran bayi baki ɗaya, shugaban manzanni da annabawa. Lallai hakika Allah Maɗaukaki yana faɗi cewa lallai Allah da mala'ikun suna salati ga annabi. Ya ku wanda suka ce masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati da albarka ga manzan na amintacce da iyalansa tsalkakakku da matansa uwayen muminai. Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu shiryayyu da kuma sahabbai baki ɗaya da tabi'ai da waɗanda suke masu imani baki ɗaya. Da Allah da imu cikin ni'imarka da kyautawarka, ya Ubangiji masu karamci. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai. Ya Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, ka taimaki bayanka da ka taimaki littafinka da addininka da sunan annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanka muminai. Ka tabbatar da ni'ima ta zaman lafiya da kwanciyar hankali akan wannan garuruwan namu, al-mamlakat al-arabiyyah saudiyya da kuma sauran garuruwa na musulmai. Allah ka tsare mu da mu da dukkanin ɗan uwa daga duk abin da ke na baƙin ciki da tsanani da baƙin la'i. Allah ka nesanta mu da yaƙi da fitintinu da sharri da jarabawa, abin da ya bayyana da abin da bai bayyana ba. Allah ka ƙarfafi kuma ka tabbatar da jagororinmu. Allah ka ƙarfafi kuma ka tabbatar da jagororinmu da kuma mai kula da al'amarinmu, Khadimul Haramain Sharifain, da yarimansa amintacce. Allah ka datar da shi da 'yan uwansa ga duk abin da kake so kuma kai da shi, da kuma abin da ke alkhairi ga ɗaukaka da kuma bayi da taimako da tabbatuwa ga musulunci da musulmai. Allah ka tsare kuma ka taimaki sojojinmu da suke bakin iyakarmu. Allah ka taimaki kuma ka ba da nasara ga sojojinmu da masu tsare mu wanda suke bakin boda. Ka zama gata gare su, mai taimako, mai ƙarfafa su, ya Allah.
Allah ka yayi damuwar masu damuwa daga cikin musulmai, ka yayi bakin cikin masu bakin ciki, ka biya ba su wanda ake bi bashi, ka biya bukatunmu da bukatun musulmai, ka yi rahama ga mamatanmu da mamatan musulmai, ka yi gafara, ka kuma taimaki 'yan uwa masu rauni a Falasɗin da kuma duk ina ko ina suke, ka sanya musu yayewa daga bakin cikinsu da kuma samun yalwa da kuncinsu. Allah ka ba mu kyakkyawa duniya kuma ka gafarta mana zunubanmu, ka mana tuba, lalle kai ne mai karɓar tubayi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Yasir Ibn Dausari ya tsaya da wannan huɗuba tasa wadda ya muna bakan dami akan alqada'u wal qadar, akan abin da shafi miƙa wuya da musulmi zai yi na ƙaddarori da Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙaddarta ma kowane bawa. Wannan ƙaddara da take shafewar bayi ta kasance wani jigo ne, wani abu ne mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da shi ga waɗannan bayi waɗanda suke da zaɓi a cikin al'amuransu na duniya, ko ya zama alkhairi ko ya zama alkhairin. Duka Allah subhanahu wa ta'ala na ƙaddarta ba bayi waɗannan abubuwa ne guda biyu. Babban abin da ake so ga kowane bawa musulmi ya zama mai yadda da miƙa wuya tsakanin shi da Allah. Idan bawa ya ga ya aikata wani abu, to ya sani wannan abun in ma ya kasance alkhairi ma ya kasance shari, to baya fita daga cikin ƙaddar Allah. Ba zai gushe cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ke ƙaddarta ma bayansa ba, ba zai gushe cikin abin da Allah ta'ala ya rubuta cewa zai faru ba. Da haka abin da ake buƙata ga bawa, miƙa wuya da kuma yadda ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga tsarin da ya ƙaddarta da kuma abin da ya tabbatar ga bayansa. Don haka sanannen abu ne gare mu a matsayinmu na bayin Allah cewa idan muka yadda da duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta mu bayi, to za mu ga alkhairi da ba mu yi tsammani ba. Allah shi ke ba ma bayinsa nasara da kuma tamkini a cikin duk abin da suke aikatawa. Ba wani abin da bawa zai yi face yana cikin ƙaddarawar Ubangiji ne a cikin abin da Allah ta'ala ke ƙaddarta ma bayansa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu miƙa wuyanmu 100% daga duk abin da Allah ta'ala ƙaddarta mana, imma alkhairi imma akasinsa. To duka wannan zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamata mu yi haƙuri ko mu yi imani da ƙaddararsa a cikin dukkanin al'amuranmu. Lallai musulmi baya zama cikakken musulmi sai ya zama mumini mai imani da ƙaddara wadda Allah ta'ala ke ƙaddarta ta bayi, alkhairinta ko akasinta. Kamar yadda Malam ya kawo mana hadisin Abdullah bin Umar da yake tabbatar da rashin damuwarsa a duk yadda halin da ya tashi da safe na farin ciki ko na damuwa, wannan ya san ƙaddara Allah ce, baya da wani baƙin ciki da yake damunsa, baya kuma sanya ma kansa wani abu na tashin hankali. Ya yarda da duk ƙaddarar ta zo masa daga Allah ce. Ya yarda da cewa abubuwan da ya aiwatar na alkhairi ko akasinsu duka na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Ba wani abin da yake iya gushewa daga tsarin Allah, ba wani abin da yake fita daga ilimin Allah, ba abin da yake fita daga cikin ƙaddarar Allah. Da aka duk abin da gani alkhairi ya same ko na sharri, to ka miƙa wuya zuwa ga Allah, ka yarda da tsarinsa, ka yarda da ikonsa, ka yarda da duk abin da ya rubuta kuma ya ƙaddarta cewa lalle Allah ne ya ƙaddarta wannan abu. To wanda yake da wannan yaƙinin, ba ran da zai samu damuwa ko ya samu baƙin ciki cikin abin da Allah ta'ala ƙaddarta masa, saboda yana cikin mashi'ar Allah, yana cikin ƙaddarar Allah, Yana cikin duk abin da Allah ta'ala ke ba mu bawa, to ya bashi. Da haka wannan bawan zai zama daga cikin bayansa nagartattu, amintattu daga duk abin da ke tsoronsa, saboda akwai kaddar Allah subhanahu wa ta'ala tare da shi.
الحمد لله رب
Sanannen abu ne, musulmi ba zai iya fita daga wannan abubuwan ba. Duk ƙoƙarinka ba za ka fita da kaddar Allah ba. Duk sakacinka ba za ka fita daga cikin kaddar Allah ba. Kaddar Allah rubutacciya ce, dole ka yi imani da ita kuma ka santa, ka kuma yadda da ita. In ta zo, baka da zaɓi, baka da ƙarfi, baka da dubara, sai wannan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta din. To idan musulmi ya yi imani da wannan, to lalle haƙiƙa ya rabauta a cikin dukkanin abin da ake son bawa ya rabauta da shi. Idan kuma musulmi ya yi shiru, ya ƙi yadda da wannan tsari na Allah, to zai dinga baƙin ciki ne a koda yaushe, zai dinga shiga damuwa ne da kuma kunci na duniya da kuma na lahira. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cikin iyawarsa da ƙaddararsa ya ba mu nasara, ya ba mu tamkini akan duk abin da ba mu yi tsammaninsa ba, da duk abin da ba mu fahimce shi ba, to mu yi haƙuri da rayuwa a kansa, mu miƙa wuya kuma cikin taimakon Allah da ƙaddararsa da buwayarsa, da duk abin da ya ƙaddarta mu bawa, to wannan na bawa ne. Mu yi haƙuri da ƙaddarorin Allah, mu yi haƙuri da jarabawarsa, mu gode mu ni'imarsa. Wannan su ne ababen da za su ɗaura mu a kan wannan turba da wannan hanya ɗin da ya sa mu samu natsuwa da kuma imani da zai ƙaru a cikin zukatanmu, saboda mun zama bayin Allah nagartattu, masu yadda da abin da ya ƙaddarta, masu kau da kai akan dukkan abin da Allah ta'ala ce a kau da kai a kansa, masu imani da ƙaddararsa, masu yadda da kuma duk abin da ya tsara ma bayansa. Kada ɗan uwa musulmi ya zama mai rauni a cikin tafiyar da al'amuransa na yau da kullum. Mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala cikin ni'imominsa na zahiri da kuma na batini. Mu yi haƙuri da duk abin da ya ƙaddarta mana, mu yadda da jagoranci, mu yadda da duk abin da Allah ta'ala ce ɗin a yadda da shi ɗin, to mu yadda da shi, sai mu samu nagarta, mu samu yalwa, mu samu ɗaukaka da kuma daraja a cikin al'amuranmu na duniya da kuma al'amuranmu na lahira. Domin Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ƙaddarta su, shi ke ba da su, shi ke ɗaura masu lokaci da kuma zartar da shi. Idan Allah ta'ala ƙaddarta abu, to babu wanda ya isa ya hana wannan afkuwar abun. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce mu, to mu yi haƙuri da wannan jarabawar, mu kuma yadda da duk abin da Allah ta'ala ce a yadda da shi, mu zama nagartattu a cikin al'amuranmu na yau da kullum. Kada mu yadda mu zama daga cikin waɗanda Allah ta'ala ke fushi da su a cikin abin da ya zartar mu bayansa. In muka riƙe wannan, za mu ƙara shiga cikin amintattu da Allah ta'ala yake son bayansa su kasance da amincin nan. Za mu ƙara zama cikin waɗanda Allah yake alfahari da su a duniya da kuma lahira. A daidai wannan lokaci fadilatu Sheikh Dr. Yasir Dausari yake kammala jagorancin wannan sallah ta wannan rana. Sa'id Ibn Umar Fullata kuma kamar da gabatar shine ladanin mu na biyu. A madadin wannan tasha ta sada mu da ku, ni na fasara na gabatar muku Abdul Muttalib Muhammad Awul Guso ne ke ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.